Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 70. Tabarma ta ja ta shimfiɗa masu tunda su ma zai wahala ba su fito ba saboda zafin da ake sosai. Iya suka zauna tana faɗin, "Iya min bata nan ne?" Aya ta ce, "A'a, tana ciki." Iya ta ce, "To ai gara ta fito dan dama ba ma shiga ciki ba tunda sun ɗauke wutar lantarkin." Aya ta ce, "Bari na faɗa mata." Kamar mam ta san wani abu zai faru ta ƙi fitowa daga ɗakin tunda ta ji muryar Iya. Sai fifita take da mahuci, amma iskar ba sosai ya wadatar da ita ba. In fact, ba ma ta son ta fito ɗin suna gidan saboda kada Iya ta ce ta zo ta kwana a nan, abu ya zama na magana. Fitowa Iyami ta tare da ɗan jan kujera ta zauna tana faɗin, "Adama, ashe ku ne tafe da wannan daren?" Iya ta ce, "I, ai dole sai ta sanya mu zuwan yau yanzu ma." Iyami dai ta gyaɗa kai tana mamakin ganin Baba Labaran a gidan. Kasancewar duk gidan babu mai zuwar mata haka nan su gaisa idan ba Baba Wada ba. Haka kuma har Aya ta ƙaraci rashin lafiyarta nan ma bata ga ƙafarsa da sunan dubiya ba. Sai yau dole mamaki ya cika ta. Daurewa ta suka gaisa, sannan ta yi shiru tana jiran ta je da wacce suka zo. A zatanta ma dukkan zancen mayar da auren Aya da Ahmadu ne ya kawo su. Iya ta gyara zama, fuskar ta a tsuke ta fara faɗin, "Iyami, wannan zuwan kusan zan iya cewa takanas muka yi shi saboda mu yi magana ta fahimta." Iyami ta ce, "To Allah ya sa lafiya." Iya ta ce, "Ito lafiyar kenan. Mun biyo sawu ne dai, mun zo karɓar dukiyar Bukar da jikar ki ta je ta karɓo a can Abuja." Baki buɗe Iyami take kallon Iya ta cikin hasken farin watan da ya rabe. Kafin ta maimaita, "Dukiya? Wace irin dukiya kenan kike magana, Adama?" Iya za ta yi magana kenan. Baban Labaran ya katse ta ce, "Iya, yi shiru, bari ne mata bayani." Iya ta ce, "To yi mata jawabi kam, sala sala." Baban Labaran ya jiyo kan Iyami da faɗin, "Maganar gadon ɗan uwanmu Bukar ne ya kawo mu da aka tafi da Aya Abuja tare ta je ta karɓo. Tunda kin san ita ‘ya mace ce, kuma ko a addinance ‘ya'ya mata ba sa cinye gado." Iyami ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne." Ya ce, "To tun da dai mu ‘yan uwansa da mahaifiyarmu muna da rai. Sannan yarinyar nan tamu ce, shine muka zo mu karɓi dukiyar a raba ta daidai faɗin Allah kamar yanda yake ya ce kowa a fitar masa da haƙƙinsa." Iyami dai mamakin su ne yasa ta yi kusan suman zaune. Baba Labaran ya ce, "Tun da dai Allah ya sa komai na hannunku yanzu, sai ki tattaro ki bamu mu tafi da shi har zuwa idan aka kwana biyu, mu kuma za mu tara manyan malamai su raba su ba wa kowa abin da ya samu, ko ba haka ba Iya?" Iya ta gyaɗa kai ta ce, "I, haka ne." Iyami dai da ƙyar ta iya numfasawa sannan tana kallon su ta ce, "To duk na ji batun da kuka zo da shi, sai dai magana ta tsakani da Allah shine ni babu wanda ya ɗauko wani abu ya ce min ga dukiyar gado da Bukar ya bari, kuma ban ga wani alamun da suke nuna Shalele ta zo da dukiya ba, sai dai ko tsaraba, wannan kam na gani da idona." Da sauri Iya ta ce, "A'a Iyami, kada mu yi haka da ke fa. Zancen nan waye bai san gaskiyarsa ba? Ni dai abin da zan ce maku kawai shine ku ji tsoron Allah. Ku fito da dukiya tun da dai ta magada ce, kuma kowa ya san mu ne masu ita. Ina ce yarinyar nan ma da ake ta zancen ‘yar Bukar ce, a iya fatar baki ne fa kawai. Waye yake da shaidar cewar tasa ce in ban da ku da kuke liƙa masa? Kuma yanzu ya faɗi ya mutu. To gudun a zo ana tone-tone shi yasa muka zo iya mu biyu saboda a yi zance na fahimta. Amma na ga alamar kina son ku cinye dukiya ke da jikarki." Iyami ce mutsi-mutsi da idanuwa akan Iya. Ranta idan ya kai dubu duka ya gama ɓaci da maganganunta. Baba Labaran ya ce, "Mu dai a shiga a fito mana da dukiyar mu kawai, ba sai an kai ruwa rana ba." Iyami ta kalle shi tana buɗe idanuwanta ta ce, "Kai Labaran, Labaran kake kowa? Kada ka ce za ka zo har gidana ka nemi kai min rashin kunya. Wallahi ka kiyaye ni. Dukiya ce kun zo da maganar ta, na ce ban ganta ba. Sai me kuma? Idan za ku iya ɗaga gidanku za ku iya ɗaga gidan ku duba, gashi nan sai ku bincika. Haba dan Allah. Mutane a ce sam ba ku da tausayi da imani bayan kanku babu wanda kuka sani, menene amfanin sheganta ‘yar da duk gari suka san taku ce akan dukiyar da wata rana zai ƙare saboda kawai an haife ta a bakwai ne? ‘Ya'ya nawa ake haihuwa a haka? Allah na tuba. Sai ku don kun jahilci lamarin Allah ku ce ba ku san zance ba. To na ce ban ga dukiya ba, sai ku wanke ƙafafu ku tafi birnin tarayya ku karɓo." Rashin kunya Baba Labaran ya fara ƙoƙarin zai wa Iyami. Kamar dama jira mam take su zo nan, ta tsam su zo nan. Ta tsam ta miƙe ta taso da wayarta a hannu, iPhone 14 Pro Max. Kira yana shigowa daga security ɗinta. Sai da ta fito tsakar gida ta tabbatar su Iya sun ganta sannan ta amsa kiran. Daga can gefen sai ce, "Ma'am, mun dawo, saura kaɗan mu iso gidan." Ta ce, "Alright, idan kun ƙaraso sai ka sanar mam." Ya amsa mata respectfully tana kashe wayarta. Ta jiyo inda su Iya suke, ganin ta duk ya sa sun yi tsamo-tsamo.
Kunyarta ta cika su. Wani irin kallon ƙazanta ta dinga masu, dama sai da Bukar ya faɗa mata da take tai masa magiyar ya kamata ya nemi gida zuwa lokacin sun yi hankali. Ya ce mata a'a, har yanzu da saura. Gashi ko idanunta sun gane mata komai a yanzu. Da ya barta da nauyin zuwa ta neme su. Wai a ce uwarka har tana faɗa akan dukiyar da ka bari. Girgiza kanta ta yi tana isowa gabansu, ta ce, "I think Iyami ba ta da ruwa da dukiya, ko ba haka ba? Me yasa ni ba ku tambaye ni na baku ba tunda kun san komai yana hannuna?" Cike da borin kunya iya ta ce, "Yo zancen tafiyar da kika da yarinya Abuja, ai sai daga baya ya zo mana dukiya za ta je amsowa. Kuma tunda mun ga ita mace ce kuma mun san muna da rabo ciki, shi yasa muka zo mu je inda zancen ya kwana." Mom tana kallon Iya ta ce, "Oh, I see. But ina cewa Bukar tun kafin ya bar garin nan ya muku rabon gado, ko ba a yi haka ba?" Iya ta yi shiru ta kasa cewa komai. Kiran da aka yi wa Mom ne ya katse mata zancen da take yi ta ɗauka. Tana gyaɗa kanta ta ce, "Okay, bari na zo." Aya da ke ciki tana kuka tun ɗazu da Iya suka fara hayaniya ta ƙwalawa kira. "Daughter, come out, ki kawo min hijab." Kamar mai jira ta yi sauran ɗaukar hijab da Mom ta yi sallah da shi, ita ma ta ɗauko nata ta fito. Kamar mai tsoron wani abu ya kama ta, ta shiga waige-waigen inda Mom take. Har lokacin kuka take mara sauti. A duniya idan akwai abin da take tsoro, bai wuce tashin hankali da ganin Iya ba. Da sassarfa ta isa gurin Mom ta miƙa mata hijab ɗin da ta ɗauko. Mom na sawa ta nufi ƙofar gida tana faɗin, "Iyami, zan karɓo saƙo, ina dawowa. Iya, ina nan dawowa, ku jira ni zan baku abin da ya kawo ku. Komai da Bukar ya mallaka yana hannuna." Aya na jin Mom za ta fita, ta yi sauri ta riga ta. Mom da ta fahimci tsoronta bata hana ta binta ba. Suna fitowa Aya ta riƙe Mom ta fashe da kuka tana faɗin, "Mom, kada ki tafi ki bar ni please. Ni ba zan zauna a nan ba, su Iya za su mai da aurena da Yaya Amadu." Cike da tausayi Mom ta janyo ta jikinta ta rungume ta tana shafa kanta da bayanta. Ta ce, "Shh, ki natsi kin ji? Ki natsi ki ji me zan ce miki. As far as ina cikin garin nan, ki sa a ranki babu wanda zai miki wani abu, okay?" Gyaɗa kai ta da sauri sannan Mom ɗinta kaifi ɗaya ce. Mom ta ɗago fuskarta tana share mata hawaye ta ce, "It is okay. Stop crying, kada ki sa kanki ya ciwo." Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya. A hankali Mom ta ja hannunta lokacin security ɗinta ya iso yana rusunawa ya shiga mata bayanin an samo komai har electrician ɗin da zai masa aikin. Ta gyaɗa kanta ta ce, "Alright, a shiga da kayan ciki." Manyan kwalaye suka fara saukewa daga boot, ita kuma ta kama hannun Aya suka cikin gida. A bakin soro suka kusa cin karo da su Iya da za su tafi cike da borin kunya. Mom ta ja ta tsaya tana faɗin, "Iya, ai na ce ina dawowa kuma na ga kuna shirin tafiya." Iya dai ta kasa cewa komai saboda kunyar Mom. Aya na jikinta sai ɓoya take yi a bayanta kamar wanda wani abu zai kama. Mom ta gyaɗa kai ta ce, "Kun haƙura da karɓar ne ko kuma sai da safe?" Iya dai tuni ta wuf ta fice ko sallama bata jira sun yi ba. Baba Labaran ya mara mata baya shi ma babu shiri. Kwafa tana girgiza kai sannan ta ja hannun Aya suka yi ciki, jin ana ƙoƙarin shigowa da kayan. A tsakar gida ta tarar da Iyami tsaye, mamaki duk ya cika ta. Mom ta kalle ta tana sakin murmushi ta ce, "Iyami, dan Allah kada ki sa wannan abin a ranki har ya dame ki. Tunda kin san halin su ne fifita abin duniya, ya kamata a ce kin saba." Iyami ta riƙe baki ta ce, "Abin ne daban al'ajabi. Wai sun zo karɓar dukiya ni Halimatu." Ganin mutane suna shigowa sa Iyami jan bakinta ta yi shiru kawai dai. Ta yi musu sannu suka gaishe ta ta amsa. Mom ce ta nuna musu inda za su ajiye kaya, suka yi parking ɗinsu gefe sannan suka shiga da electrician ɗin ya fara aikin wayarin. Bai jima ba da yake ya san kan aikinsa, aka gama aka tada musu gen. Babban semi orthopedic foam ɗin da aka kawo suka saka sa a falon Mom. Ta kalli Aya da ke kwance saman ƙafarta har ta fara bacci. Ta ce, "Daughter, tashi ki je ki kwanta." Wani irin azababben bacci take ji saboda ta saba da wuri take bacci a Abuja. Babu musu ta shiga falo ta hau katifa kafin ka ce me ta yi bacci. Sai lokacin Mom ta samu natsuwar yi wa Iyami maganar tafiya da Aya da manufofinta na yin hakan. Da farko Iyami ta yi shiru ta kasa cewa komai, domin ta wata fuskar sai ta ga kamar Mom na son raba ta da Aya ne. Amma kuma da Mom ta sake mata bayani akan muhimmancin karatun duka ci gabansu ne, ta ƙare da faɗin, "Amma Iyami, idan baki amince da tafiyar ta ba, babu damuwa, sai a haƙura. Na yi tunanin cewa ba za ki ƙi ba ne ba dama, sannan idan mun tafi za ta dinga zuwa miki duk lokacin da ta samu hutu. Ina ganin gara a ce ta yi nisa da garin nan na ɗan wani lokaci da danginta, domin abubuwan da suke faruwa ya kamata a ce zuwa wannan lokacin an kawo ƙarshen su, amma abu kullum gaba yake maimakon ya yi sauƙi. Tafiyar nan nata yana da muhimmanci sosai insha Allah, kuma za ki ga canji da yardar Allah. Idan kuma kina ganin kamar da damuwa Za mu iya tafiya tare har ke ki zauna kusa da ita. Kina ganin duk motsinta. Iyami ta numfasa tana gyaɗa kai gudun kada Mom ta ga kamar bata yarda da ita ba, yasa ta ce, "To, amma Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi. Ai ba wai ina jin tsoron ta tafin ba ne. Ni kaina idan ba ta nan zan fi samun kwanciyar hankali. Danginsu za su sama min lafiya tunda wanda za su zo domin ta ba ta nan. Sai dai batun ni na biyu ku ne, ina ganin ai ba sai an yi haka ba. Allah ya raya ta ya taya riƙo." Mom ta yi murmushin samun nasara tare da sauke relief ajiyar zuciya. Ranar kwanan farin ciki sosai ta, sai dai wani gefe na zuciyarta na sanar mata gobe ta je gidan mata 10 a yi wacce za a yi akan batun da suka zo da shi. Ita ba irin mutanen da ake kawo raini ba ne, kuma irin wanda suke ganin abu su yi shiru ba ne ba. Gara ta taka wa zancen burki kafin ya girma. Da safiya bayan ta yi wanka, ta shirya, ita da Aya suka yi breakfast da kunu da ƙosai da Iyami take na safe. Wuraren ƙarfe 10 suka fita za su je can gidan a yi ta ta ƙare, a yi ta ta ƙare dai yau. Daga nan suna dawowa kuma za ta jira Aya ta yi sallama da maƙota su juya Kano. Lokacin za su fita kenan sai ga Taibiya ta yi sallama. Ihu suka yi su biyan suka rungume juna, kowa na faɗin, "Oh my God, sis!" Sai kuma suka tsaya suna kallon juna, kowa na faɗin, "Sis, kin yi ƙiba." Jin za haɗa baki yasa suka fashe da dariya. Tayyiba da ta ga Mom na musu murmushi ne ta gaishe ta respectfully. Mom ta amsa tana cewa, "Daughter, ku je ciki, bari na je na dawo. Amma ki